Ba dan ke dabba bace wannan bai ishe ki wa'azi ba. Wallahi duk abin da kike yi kina neman ɗaukaka da shi, ki zama celebrity, ki zama an san ki, ki zama kin yi suna, ki zama ke ma dai kika ji ana cewa wance ce. Wallahi muna nan, ki riƙe ki haddace, na gaya miki, ki ja layi a nan. Idan baki wa'azanta kin daina ba, kamar yau ne za a wayi gari ko me kika yi, mutane daga sun ga bidiyon ki ne sama za su yi, ya ishi mutane ba a so. Kin ga wani abin da muke gaya miki gaskiya ce wacce watakila iyayenki ma ba su gaya miki ba. Dan ka san su iyaye tarbiyya suke bayarwa a makaranta kuma a baka ilimi. Idan kina da rabon shiriya kuma baki da rabo a dana sani, to lallai ya kamata in kin ji wannan ba kumbura baki zaki ki ce an zage ki da ke ake ba. In dai kin zargi da ke ake, to lallai kenan da ke ake, an faɗi siffarki. To in kika ji hakan, to ki kau da kai, wato ki je ki yi tunani, ki nazari, ki daina wannan abun. Akwai wannan wato social media ɗin za ka iya yin amfani da ita. Akwai wani bawan Allah da ya rasa account ɗinsa na TikTok. To ya yi losing ɗinsa, ko rufe aka yi ko TikTok ɗin ne ko hakas ne. To daga ƙarshe sai ya buɗe sabo. Sai ya zo iyayen wasu abubuwa na fitsarar da aka san yana yi wanda sun fi na da. Ma'ana iya son ya dawo da tarin followers nan da yake da su da. To sai na bi shi, sai nake bayi shawara cewa to tunda dai ga shi ina magana da kai, ga shawara zan baka. Me zai hana wannan sabon account ɗin naka ka ƙirƙiri wani topic da za ka yi role ɗinsa, ka samu wani role da za ka yi playing ɗinsa wanda zai zama faɗakarwa ce, ko da hawa muryar wani malami ne, a sanadiyyar wannan hawa muryar da za ka yi wannan wa'azin sai wani ya ji wanda da bai ji ba sai da ka hau. Ma'ana dai samu wani topic mana da zai amfanar da al'umma. Na ce idan ma ba dan Allah za ka yi ba, sai ya fi kawo ma da mutane, domin za a ce kai wane ɗin nan ne mai yin kaza, sai ya zama ana rububin bin wannan abun. Ya ɗan uwa, ka sani, ki sani, duniyan nan za ta ƙare, kuma almautu masiratun yantazurul jami, almautu masiratun yantazurul jami. Mutuwa wata ƙaddara ce wacce take jiran kowa, wacce za ta samu kowa. Ba wani mutum da ba zai mutu ba. Al yau amalun la hisabun wa gadan hisabun la amal. Yau ɗin nan rana ce ta yin aiki, babu hisabi yau. Ranar aiki ce, gobe ranar hisabi ce kuma babu aiki. Kakka bari sai lokacin da Ubangiji ya ba da labari cewa iza jaa ajaluhum, wato idan mutuwa ta zo wa, idan ajalin ɗaya daga cikin mutane ya zo, wa yaqulu rabbi laula akkartani. Zaka ji mutum iya cewa ko da baka ji ba sai ya faɗi wannan maganar, ubangijinsa ya ji. Zaka ji mutum ya cewa rabbi laula akkartani, ya Ubangiji ina ma ka ɗan jirkinta mun, ila ajalin qaribin, zuwa ɗan wani ƙanƙanan lokaci, fa asaddaqa wa akun minas salihin, dan na dawo ne sadaka na ga cikin mutanen kirki. Ubangiji ya ce inna ajalallahi idza jaa la yu'akkar law kuntum ta'lamun. Lalle ajalin Allah in ya zo, lokacin in ya cika ba a jirkintawa. Law kuntum ta'lamun, ina ma dai mutane sun sani. Kenan yau ya dan uwa, wani magabaci mai hikima yana cewa wai ɗan adam ba komai ba ne face kwanaki. Ka fahimta ko? Ice rana ɗaya tana wucewa ana gutsurar wani yanki na jikinsa, dama kai kwanaki ne. Yau ta wuce a gutsuri wani, gobe ta wuce, da haka har ka ƙare. Tsaya ka yi tunani, za ka gano sirrin da yake cikin wannan maganar. ‘Ya'yan uwa, mu ji tsoron Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan shari'a, ya ɗora mu akan daidai. Wassalamu alaikum warahmatullahi.